Wasu rahotanni masu matuƙar ban al'ajabi da ban dariya sun faru a cikin ƙasar Amurka yayin da wata da ake kira da Cinderella ta yi satar wayar hannu, amma kuma ta manta ta bar takalmanta a yayin da take yin satar a gurin. Rahotanni sun bayyana Cinderella akan cewa ta shiga gurin saida wayar hannu inda ta saci wata waya, sai dai garin gaggawa domin guduwa tayar da warin takalminta guda ɗaya, inda 'yan sanda a gurin suka yi amfani da wannan takalmi gurin tabbatar da cewa sun lalubo ta a dukkanin inda ta shiga. Alƙalin kotun da aka gurfanar da ita ya bayyana wannan al'amari a matsayin tamkar wani abin almara ko kuma tatsuniya, yayin da takalmin da ta jefar ya zama tamkar wata hujja da za ta turke ta domin girbar abin ta shuka a lokacin. Za ku ga na sa muku bidiyo a ciki lokacin da ake gigi ake fatan ganin cewa an kama ta yayin take zillewa jami'an tsaro, duk dai a yunkurinta na tserewa bayan gudanar da satar. Laifuka da irin waɗannan ba baƙin laifuka ba ne ba, musamman a ciki da wajen ƙasar Amurka, inda a baya-baya ma wani jami'in supermarket ya zargi wata mata da shigowa ta siyayyar akalla abin da ya kai $800, yayin kuma da babu ko sisi a cikin jakarta. Sai dai a lokacin take yunkurin guduwa, babban jami'i, wato ma'ana chief security na gurin mai kula da tsaron kantin, ya yunkurin kama ta yayin da take musayi yawu da shi a cikin bidiyon da ya bayyana mai tsawon daƙiƙu 60, in take nuna cewa me yasa yake shirin kama ta, shin bai san doka ba ne ba yunkurin yin amfani da ƙarfi gurin ganin cewa ya dakatar da kwastoma, yayin da shi kuma jami'in shagon yake gaya cewa idan ita kwastoma ce, ina shaidar rasitin da ta sayayya da shi, duk da cewa ga kayayyaki a hannunta wanda kimar kayan ya kai $800. Yayin da mata ta tsaya tana jayayya, shi kuma jami'in yake gaya mata cewa dokar ƙasar Amurka ta ba da damar yin amfani da kowane irin ƙarfi domin ganin an kama wanda ya aikata laifin sata, ma'ana halin bera, ko da kuwa hakan zai kai ga ƙaramar cutarwa ba cutarwa babba ba. Doka dai a ƙasar Amurka tana da zafi akan laifin sata, duk da cewar kuma a lokacin da wanda yake yunkurin kama ɓarawo matuƙar yi amfani da ƙarfi zai iya shiga kuma hurumin doka, doka ce aiki a kansa. A baya-bayan nan ma hukumomi sun bayyana yadda suke fatan neman kama waɗansu ɓarayi wanda suka yi sata a wani babban gurin siyar da kayayyaki na abubuwan da suka kasance gwalagwalai tsakanin yari da sarƙa, yayin da ɓarayin adadin su ya kai mutum bakwai, duka sun rufe fuskokinsu da abubuwan rufewa, suka kutsa cikin shagon hannayensu ɗauke da abubuwan faffasawa, ma'ana ɗauke da manya-manyan makamai daga guduma zuwa su nau'in hinges, inda suke amfani da gudumomin da suke hannunsu gurin farfasa guraren gilashin da yake ciki wanda yake ɗauke da tarin gwalagwalai da lu'u-lu'u wanda ake sayarwa a babban shagon sai da kayayyakin. Sai da barayin sun yi amfani da matuƙar fasaha tare da sauri gurin yin sata tasu, duk da kasancewar ba su cutar da kowa a yayin sata ba, ba tabbatar da samun harbi ko kuma rauni ga masu kula da shagon ba. Yayin da izuwa yanzu aka tabbatar da barayin sun tsere cikin nasara, sai dai hukumomi a cikin ƙasar suna ci gaba da baza hotunan bidiyo na waɗanda suka kasance barayin, duk da kasancewar sun rufe fuskokinsu, yayin da ake yunkurin sanya lada ga duk wanda ya bayar da bayanin da zai taimaka gurin samun nasarar damƙe su.